Ta'aziyya, tunda shi irin ayyukan da ya wuce maganar Najeriya, sun wuce maganar West Africa, sun wuce maganar Afirka. Ina cin malaman da ake da su a duniya ma gabaki ɗaya. Aka ce to a zo a gabatar da wannan ta'aziyya, da fatan Allah ya kai shi, Allah sa huta, kuma Allah ya ba gidan aljanna. To ba tare da ɓata lokaci ba, akwai shek ɗin na majalisa, duk da cewar ba karambani zani ba, nan gida ne na malamai, gidan Sheikh Ɗahiru Usman Bauchi. Hafizai ga su nan, ba sai an ƙirga su da yawa, amma saboda tsari irin na majalisa, za mu kira malamin na majalisa ya ainihin wato addu'a, sannan kuma sai a hatta ba mana, sai shi shek ko shi ko wanda zai a umarta sai hatta ma mana da addu'a idan aiwa shi ubanmu da kuma shek da kuma jagora a yi masa addu'a domin Allah ya ba shi aljanna da suna.
السلام عليكم ورحمة الله. صلى على النبي الكريم. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم في العالمين انك حميد مجيد.
Kana ganin shi ka
اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم في العالمين انك حميد مجيد.
Sun ce na hannun damar shugaban kasa wani ko shi ma sanata ne.
تعالى.
Ok. Shi ne na hannun damar shugaban kasa ɗan kasuwa. Ɗan gidan 'Yar'adua.
اللهم اغفر وارحمه وعافه واعف عنه وأكرم نزله ووسع مدخله وغسله بالماء
Wannan me yasa yake haka ne?
ونقه من الذنوب والخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس، وأبدله دارا خيرا من داره، وأهلا خيرا من أهله، وزوجا خيرا من زوجه، وأدخله الجنة وأعيذه من عذاب القبر وعذاب النار. اللهم اغفر لحينا وميتنا وشاهدنا وغائبنا وصغيرنا وكبيرنا وذكرنا وأنثانا. اللهم من أحييته منا فأحيه على الإسلام، ومن توفيته منا فتوفه على الإيمان. اللهم لا تحرمنا أجره ولا تضلنا بعده. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد
Shi Jagirci wato babban ɗan kasuwa ne na wato harkar fetur. Ina da rijiyar wato mai fetur, kuma ina da wajen tace man fetur. Babban ɗan kasuwa ne wanda yake kasuwancinsa a Najeriya da kuma Amerika. To zai ɗan jawabi na
Ashe akwai masu
His Excellency, the Deputy Senate President, all the distinguished senators here with us, my dear brother, Sheikh Ibrahim, I want to deeply and wholeheartedly condole this great family. And my prayer is that our father, our grandfather, our great grandfather, the Sheikh Dahiru Bauchi, is currently resting in the bosom of Allah. The great preacher of the gospel, the great scholar, he wasn't just a preacher, he was a great father. I had the privilege of having an encounter with him, and he said one thing to me. In a word from great fathers like that can't just be taken for granted. Whatever they speak is from above. He said to me, "You are the Jacques Chirac of Nigeria." And I did not understand what he meant.
It was later my dear brother Sheikh Ibrahim interpreted what the father said to me. And when I heard that the good Lord has ushered him to the other side of life, I wanted to weep, but I said, "No, don't weep, because he's there praying for us." So today I'm here paying this condolence visit, and also to say to my dear brother, whose younger ones are also my brothers, as also an adopted son of our father, that wherever he is today is resting well, because he has fought a good fight of faith. He has finished the job. He transcended generations all the way to our time. The legacy of our great father calls on everyone that has been touched by his message, his benevolence, his hard work, to continue to stand firm and continue to preach the message of faith that you believe in your heart. And as we are united by the demise of our great father, I pray that the unity will continue to bond this great nation called Nigeria. And I pray that the family, I pray that Allah will give the family the fortitude to bear his demise and the vacuum he has created. I believe He will fill it for us. Thank you and God bless you.
To, kafin in miƙa abin magana wa shi gwamnan jihar Bauchi,
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه من والاه. A madadin babban yayanmu Khalifa Sheikh Ibrahim Sheikh Usman Bauchi da kuma dukkan familin Maulana Sheikh Usman Bauchi, muna maraba da wannan tawaga, babbar tawaga mai albarka daga majalisar dattawa ƙarƙashin shugabancin Deputy Senate President da sanatoci da aka ambaci sunansu, da shi ɗan uwanmu Mr. Jack, wanda zan nemi izinin shi yayanmu Khalifa Sheikh Ibrahim in ɗan fassara kalmomin da ya inna na ƙarshe. Kamata ‘yan uwa su ji, saboda abin da Deputy Senate President ya faɗi cewa hatta wanda ba musulmi ba a majalisa sun yi wa shi kirari, to sai ga wani ma wanda ya zo yanzu shi ma a cikin tawaga. Abin da ya faɗa da turanci, I asked his permission to interpret some few words of what you have just said to the audience. Abin da ya ce shi ne ya san Maulana Sheikh Usman Bauchi tsawon lokaci, yana zuwa ya ɗauke shi uba, yana gaishe shi kuma ya rungume shi a matsayin ɗa, kuma abubuwa da yawa sun faru tsakaninsa da shehi, wanda shehi wato kowane wanda ya gamu da shi zai ga maka personal experience daga shi da shehi kai tsaye, wanda wataƙila kowa ma bai sani ba. Saboda lokaci, da farko ina son da godiya na wannan family da girmama mu da majalisa ta yi, da girmama Maulana Shehi. An yi moving motion musamman saboda a floor na majalisa na dattawa, wanda is a very rare incident a majalisa a ce an yi wa wani haka in ba shugaban kasa ko mataimaki ko wani babba ba, wanda aka je Maulana Shehi. Alhamdulillah, mun gode ya kun ɗauki shehi uba, mu ba mu ɗauke ku yan uwa, alhamdulillah. Muna godiya musamman wa sanatan mu, shi Sanata Shehu Buba, wanda shi ya moving motion. Duk da dai Deputy Senate President, na sha gaya masa nace as the highest legislative officer daga arewa, shi DSP, to yana wakiltar kusan dukkanmu ne, ko da ba a Kano muke ba, ba Kano ta arewa kawai ba. Na sha gaya masa in mun gamu ina jin zai tuna a Abuja, as the highest northern legislative officer, to dukkanmu nan constituency ɗin shi ne, constituency ɗin shi ne. Muna da haƙƙi a majalisa, musamman wanda suke musulmai, saboda shi ne yanzu shugaba a majalisa wanda ke musulmi. What I just said, for the benefit of our esteemed guests, I started by welcoming this honorable guest that just arrived on a condolence visit To this great family of the passing of Maulana Sheikh Usman Bauchi. May the Almighty Allah be pleased with him. And I also try to interpret some few words that we have just given in condolence on the passing of Maulana Sheikh. And also, I extended the gratitude of the family to this honorable team that the entire family is appreciative for the honor and for the visit.
Na maka kana nema ka canja min abu. Yana yawo ne. Kai haka ma. To an jima za ka ga ya sake komawa ta haka.
Very much, we thank you immensely. And I also told them what you have mentioned, that is your personal experience with Sheikh, how he embraced you as his son and how he titled you as Jack Chirac of Nigeria and so on and so forth. And we thank you very well. Alhamdulillah, muna godiya ƙwarai da gaske. Allah ya saka muku da alheri. Allah ya mai da ku gida lafiya. Kuma muna daɗa addu'a Allah ya cika shi burinsa kuma ya daɗa ƙara masa rahama. Wayannan sanatoci, kowanne inda za a ba shi dama, yadda Deputy Senate President ya faɗa, zai gaya masa nasa experience da shi. Na ga Sanata Yar'Adua da sauran sanatoci da wanda su ba zai zo, ga Sanata Dan Dutse, ga Sanata Musa daga Niger, sanatoci da ga sunan da yawa. Ɗazuwan majalisun tarayya suka tafi a ƙarƙashin shugabancin Speaker. Muna godiya ƙwarai da gaske. Lalle shi ya tabbata uba, ba kawai ga mu gaba ɗaya ba, ga dukkan al'umma, ga duniya gaba ki ɗaya. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala sayyidina Muhammad al-Fatih khatim ala alihi wa sahbihi wa sallam.
To alhamdulillah, bisa amincewan shi gwamnan jihar Bauchi a Muhammad Auwal Jatau a matsayin mataimaki, ya amince da kira Sanata Shehu Buba Umar, wanda cikin ikon Allah da rahamansa shi ya gabatar da wannan kuduri da yardan mutanen majalisar dattabai don ya kira shi mataimakin gwamnan jihar Bauchi. Distinguished Senator Shehu Buba.
الحمد لله، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. Mai girma Your Excellency Deputy Governor Bauchi State, Your Excellency Deputy Senate President, abokan aiki na distinguished colleagues, shi Mr. Jack Rich, shi Khalifa na Maulana da family wannan gida, ina mana gaisuwa irin ta addinin Islam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To, ni nawa godiya ne zan yi musamman wa shi mataimakin majalisar dattabai, Distinguished Barau Jibrin, da kuma shi shugabanmu Distinguished Godswill Akpabio, wanda suka ba da haɗin kai wajen ganin cewa wannan kudirin ta samu shiga ko wucewa cikin gaggawa. Jiya cikin dare na yi magana da su duka biyu cewa lallai akwai muka shawara da shi Deputy Speaker, kuma muka ce yana da kyau da safe a madadina yau na sanata da ke wakiltar wannan yanki a kawo wannan kuduri. Kuma ana shigowa majalisa, ita ce kudurin da aka fara ɗaukawa. Kuma yau yau ɗin nan aka sa wannan kwamiti, kuma Allah da ikonsa gashi har mun zo mun gabatar da ta'aziyya. Tun da na je majalisa ban taba ganin kudirin da aka kawo shi rana guda aka aiwatar da shi rana guda sai wannan na yau. Wannan Muhimmanci shi Maulana Sheikh
Aka taɓa burge mu ban gaya maka. Ba zai taɓa burge mu ba, ku gaya masa.
Allah kuma Allah ya cika masa burinsa. Distinguished DSP da abokan aiki na, yayuna da colleagues mu, muna muku godiya. Allah ya saka da alkhairi kuma Allah ya bar zumunci. Shi ma His Excellency Deputy Governor, a matsayina na sanata na wannan yankin, ina masu godiya, musamman shi mai girma governor, da tun da wannan al'amari jarraba ya faru ana nan ba dare ba rana, tun kafin a yi jana'iza har aka yi jana'iza, kuma har a yanzu ana nan ana saban baki. Allah ya saka da alkhairi. Ina fata Allah ya mai da kowa gidansa lafiya. Amfani da wannan daman na mika abun magana wa shi His Excellency Deputy Governor, wanda yake wakiltar mai girma governor, dan ya mika nashi jawabin. Excellency, bismillah. Assalamu alaikum warahmatullahi.
Mataimakin shugaban majalisar dattawa na Najeriya, His Excellency Sanata Barau Jibrin Maliya, manya-manyan sanatoci da suke cikin wannan tawaga na mai girma mataimakin shugaban majalisar sanatoci, musamman ma ɗan uwana, abokinmu, Distinguished Senator Shehu Buba, wanda mun daɗe muna tarayya da shi, sauran 'yan uwa da suke cikin tawagan ɗan Maulana Sheikh Ɗahiru Usman Bauchi, wanda ya riga mu gidan gaskiya, wadda a yau yake riƙe da matsayin Maulana Sheikh Ɗahiru Usman Bauchi, sauran kewaye kuma suke ji na, sauran jama'a, assalamu alaikum.
Ka wannan
To, alhamdulillah, mai girma mataimakin shugaban majalisar Senate,
Me yasa kake mun haka ne?
A madadin mai, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Lalle mai girma gwamna ya umarce ni da na tsaya na tarye ka a matsayin babban bako wanda ya kawo mana ziyarar taziya. Hakika duk bayanan da kai game da Maulana Sheikh
In ka shiga zaka tare mu.
An gama.
Shi yasa aka ce da mai ilimi ko hikima na Balarabe da na Basari da na Bafulatanin da yake jeji, duk lokacin da suka yi magana sai ka ga hikimar maganar su yana zuwa daidai da na juna. Abubuwan da ka faɗa, Sheikh Maulana Ɗahiru Usman Bauchi, duk abin da wani mutumin da aka aiko shi ya kamata ya faɗa a matsayinsa na ilimi wanda yake waliyi ya kamata ya isar da sako a mutane, ya gama isarwa. Domin a dukkan rayuwar Sheikh ba wani abin da ya ginu a kayi ko yake yi sai dai ya koyar da Alkur'ani, ya koyar da son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ta'ala Maulana yana nan tare ko kuma yana nan daga cikin gidajen da kowane irin waliyi ko kowane irin yardaddan bawan Allah ya kamata ya samu kansa a can a gobe lahira. Muna ƙara miƙa godiya a gare ku. Muna kuma ƙara godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya ba ku izinin irin wannan hukunci domin ku turo wannan tawaga ta zo ta yi taziya a madadin majalisa, domin kowane ɗaya daga cikinku domin gudanar da taziya. Allah ya saka muku, Allah ya saka muku, Allah ya mai da ku gida lafiya, Allah ya ba ku ladan abin da kuka zo yi. A madadin mutanen Bauchi gaba ɗaya muna ƙara jaddada godiya na musamman. Da ɗan wannan takaitaccen bayani nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Shimfiɗa iya shimfiɗa kenan.
Ya yi magana mai ma'ana.
Alhamdulillah, muna godiya. Ana cikin magana ma ga ciyaman na Azman ya shigo kuma Dr. Abdulwahab, Allah ya saka masa alheri. Sai magana mun ya ba kama wannan ga sanatan mu Sani Musa, wanda babban babban watan da shi ina tunawa waɗansu rufe maulidi tafsiri da ake yi da motarsa ake zuwa, yakan ba ni mota ya ce ka je ka ɗauko shi a jihar ka karatu da motarsa. Alhamdulillah, ko minti ɗaya zai zai.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Idan kana ƙarƙashin tawagar shugaba, idan ya riga ya yi bayani, babu wani bayani da za a yi.
Sai dai in ce Allah Ubangiji ya sa Maulana a Janna Firdaus. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A madadin kamfanin Azman da nake shugabanci, mun kawo ta'aziyya wajen mahaifinmu, babanmu, a Sheikh Dahiru Bauchi, wanda muna tare da babban ɗansa shekara da shekaru, muna girmama juna a duk lokacin da muka samu kanmu a wani guri. Saboda haka muna miƙa ta'aziyar mu. Allah ya ci kansa, Allah ya gafarta masa, Allah ya yafe masa, Allah ya sa can tafuna, Allah ya kyauta burinsa.
To alhamdulillah, jinjina wa Sanata Shehu Buba kan wannan abin alheri da yi, kamar yadda Alhaji Bashir ya faɗa a matsayin family, to duk almajiran Shehu suna yaba maka kan.